Rayuwar mu muna da damuwa, ba ma tausan kanmu yan uwa. Ga wani nan da kuɗinsa ya riƙe su, ga wani can kuma na kishirwa. Na yi tunanin in wuce gida, da lamarin ga yana da gargada. Na ɗauko waraka tun rubutu, alƙalamin kuma ya kife kowa. Ga nazari kuma ga raɗe-raɗe, gashi ƙasar mu tana ta tangaɗi. Ga al'ummar na ta maguɗi a fannin al'amura na rayuwa. Masu kuɗinmu suna da mamako, yanzu kaɗan ne ke da taimako. Ga mabukata na ta yin roƙo don su rage kunci na rayuwa. Su talakawa na bukatuwa, masu kuɗi kuma na makantuwa. Ta yaya za mu ishewa rayuwa a wannan al'amari da cutuwa? Ba ilimi a gare su kunji dai fannin addini da zamani. Babu kuɗi a hanyar tasarrufin da za su bi domin gyara rayuwa. Ga kidnapping na ta karuwa, kuma kashewa ake da yan uwa. Ina tsaron mu ƙasar arewa, to mu farka domin gyara rayuwa. Duk rigimar arewa ne kaɗai, yan kudu babu ruwan su kunji dai. Shugabanni me kuke zato mu ƙyale ai ta kashe mu baiwa? Yanzu mawaka zana gargada, tun da dara yau ta yi shi gida. Ku daina amfani da basirar ku, ku yaɗa ƙarya ta ta yaɗuwa. Yau an baka kuɗi ka zagi nan, gobe a baka ka je ka yabi can. Da wanda ka zaga da mai yaban suna can gefe suna ta karuwa. Mu kwaɗayi ne ya mana ado, mu samu don mu wuce wajen ido. Kana da kuɗin ka daidai gwargwado, ka dage da gaskiya a rayuwa. Muna neman nesan mu a kusa, biɗar mu ƙasa mu ta tashi ta bisa. Zamto mai kishin cikin ƙasa da al'adar ka ta dinga yaɗuwa. Kar da ka ɗau hali na jahilai, koko ka zan so irin na rai. Shi farabo inda da naka a ciki, Allah zai baka dan uwa. Idan rabon ya zo da babu kai, Allah ne ya sanya babu kai. Duk duniya in za ta haɗu baka samu wanga rabuwa rayuwa. Kowace rai ba za ta tafi ba, ai ma'ana ba za ta mutu ba.